Suka ce ka je ka taimaka a kau da zalunci baka amsa ba. Ai ba zai ce ai don na san kaza da kaza zai faru ba. Ita shari'a ba ta aiki da abin da yake na gaiba. Yana da ilimin sanin me zai faru gaba ɗaya, amma akwai takalifi a kansa na ya amsa abin da shari'a ta ce. Idan wani ana zalunta sai nemi taimako, in kana da iko ka taimaka masa. Saboda haka Imam Husaini kafin ya amsa musu cewa zai zo i jagorance su, sai ya yi wani abun da yake nuna cewa akwai ƙwarewa wajen jagorancin. Shi ne a je a tantance shin wasiƙun nan sun yi daidai da waƙi'in abin da ke faruwa a Karba a Kufa ko akwai saɓani. A nan ne ɗan uwan Imamu Ali ne, shaƙiƙinsa ne, kuma yana da baiwa da yawa. Mutum ne mai kyauta da alkhairi kuma da ilimi. An ce ya san wato ƙabilu na Larabawa, kowane dangi na dangin Larabawa ya san wannan bani wane ne, ga al'adar su, ga ɗabi'un. A don haka ne ma Imamu Ali alaihi salam ya sa shi cewa ka samo min mace wanda suke danginsu bisa al'ada jarumai ne, ka nemo min aure a cikin wannan dangin don na aura ta haifa min ɗa jarumi. Shi ne ya samo wa Imamu Ali mace wadda ta haifi Abul Fadlul Abbas. To saboda haka kaga kuma an ce shi kansa Abu Ɗalib a cikin ‘ya'yansa sun fi shaƙuwa da Aƙilu a kan sauran ‘ya'yan duka. Shi yasa lokacin da aka zo aka ce za a ɗauke masa, a rage masa ‘ya'ya saboda nauyi ya masa yawa, manzon Allah ya ɗauki Imamu Ali, shi kuma Abbas ya ɗauki Ja'far, sai ce to ku ban man Aƙilu. To Aƙilun nan shi ne ya haifi Muslim, ya gororinsa na addini. To saboda haka sai ya ce da shi ya tafi Kufa domin ya je ya tantance halin da ake ciki, sannan ya sanar da shi in ta kama ya tafi sai ya tafi. Ya fara saduwa kuma da manyan ƙabilu a sha'ir, wanda har yanzu su a Iraki haka suke, akwai asha'ir suna da jagorori. Ya fara saduwa da su. Kuma lokacin da zai tafi, Imam Hussein ya rubuta masa wasiƙa wadda zai karanta musu. Duk ashirar da suka zo yana karanta musu ga wasiƙar Imam Hussein, yana nuna musu kuma ya karanta su, wanda yake kiran su zuwa ga dawowa cikin lamarin Allah da biyayya ga Allah da manzon Allah da tabbatar da adalci a cikin al'umma. Ni Muslim isa shi yi wato ishammaci Ubaidullahi kawai ya kashe shi. Muslim ya ce ai ba haka. Ka amince wa mutum ka shigo da shi gidanka kuma ni in tashi in kashe shi. Kamar ka mun haɗa baki da kai, wannan cin amana ne. Wanda a tsari irin na duniya sai a ce ai ba komai, ba maƙiyi ba ne, a kashe shi kurin. Amma ka duba wannan bawan Allah, saboda jinin manzon Allah ne, tunda ba jinin Imam Ali ne, jinin Abu Ɗalib ne. Yace a shari'a ta haramta irin wannan cin amana, saboda haka ba zai kashe shi ba. Wanda da ya kashe shi da duk labarin bai kawo haka ba, sai ya canja. Yace a'a. To amma abin da yasa hikima ta Allah, shi riko da shari'a, ko da a zahiri an samu tasgaro a wani waje, in an yi wannan aiki to zai haifar da wani alheri a baya. Wani Allah da ya kashe shi sai a yaɗa wa duniya ai Bani Hashim ma maciya amana ne. Nan hali ɗan Urwa ibawa Ubaidullahi aminci ishi ya ce ai ba za a samu ilimi a duniya ba, ba za a samu. To duk abin da suke yi su Ahlul Baiti suna yin sa ne akan doron abin da shari'a ta halatta musu, ba wai dabara da iya abu ba, a'a. Komin dabarar da suka sani za su yi sai sun fara auna ta shari'a ta halatta a yi ko ba ta halatta ba. Ko za su samu nasara in dai haramun ne to ba za su yi ba. Wannan shi ke daɗa tabbatar mana da irin matsayinsu da darajarsu da Allah ya ba su. Saboda haka lokacin nan wasiƙa ta tafi, aka kama shi Muslim, aka tafi da shi gidan gwamnati, aka yi masa duk irin azabar da za a yi masa. Aka ci gaba da kame duk wanda ma ba su warware wannan bai'a ba, aka dinga bibiyar su ana kama su. An karkashe wasu, wasu kuma an sa su a kurkuku, kamar da yadda ake da kuke gani ana yi a yanzu. Aka je bayan aka kai shi saman ginin gidan gwamnati can ƙololuwa, aka sari kansa. A wata ruwaya an sara kansa sannan aka jeho gangar jikin ƙasa. A wata ruwaya a ɗaɗɗaure shi aka yi aka jeho shi, bayan ya faɗo aka sare kansa. Sannan aka dinga jan gawarsa a cikin garin Kufa wuri-wuri. Wannan fa kamar ɗan ɗa ne ga Imamu Ali, tunda ɗan ɗan uwansa ne shaƙiƙi aka yi masa wannan wulaƙanci. Waye wannan mutanen da suke da'awar su musulmi ne aka dinga jan. To a nan wasu ka ba shi shawara cewa ya koma, ya ce a'a, saboda dama annabi ya riga ya sanar da shi abin da zai faru. Saboda haka a nan shi Muslim bin Aqil ya yi shahada. Kuma duk da haka ‘ya'yansa biyu wanda suka fito tare da Imam Hussein su ma suka yi shahada. Shi yasa shi ba shi da zuri'a a yanzu a duniya. Babu wani mutum da za a ce wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan Muslim ɗan Aqil, babu shi. Duk an kashe su. Sun yi shahada saboda wannan addini, sun yi shahada saboda mu ɗinnan da muke nan a zaune mu riski wannan addini. Saboda ka kar mu manta da su cikin addu'o'inmu a koyaushe. Wanda yi aikin da zai yanke tsatsansa baki ɗaya, ya yadda ya rasa daga nan an shafin labarinsa, ba shi da ‘ya'ya, ba shi da ɗa, ba shi da jika, balle ce yana da jika da tattaɓa kunne. Ya ba da wannan saboda Allah, saboda manzon Allah, saboda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wannan gwagwarmaya babu. Kuma wannan alama ce ta cewa harka ta Imamu Hussein harka ce ta manzon Allah. Haka manzon Allah, Allah yi masa kariya, ba shi da wata minna, ba wani kwakwakurin shi da yake da minna akan manzon Allah. ‘Ya'yansa da jikokinsa ma ya haramta musu shiga cikin Ƙuraishawa. Ba wani mai shi da zai ce ya taɓa ba wa wani jikan manzon Allah ƴarsa an haifi wata mace, babu. Sai da sai na ɗan ƙabilun ma na Laraba sai na can nesa nesa. Shi yasa sai ka ce manzon Allah shi kaɗai ne, ba Allah da taimakon Allah kawai ya isar da addini. To haka Imam Hussein ne. Domin tun ran da aka kashe Imam Hussein, al'amura suka kasa daidaituwa a cikin kowace gwamnati da aka yi a wannan lokaci na Banin Abbas daga Bani Umayyar har kamar mutanen duniya musulmi duka bacci suke, sai aka yi musu wata tsawa suka farka. Me ke faruwa? Wannan tsawar ba ita ce shahadar Imam Husaini. Sannan ne mutane kuma suka koma ga hankalinsu da tunani, ya za a yi a kashe ɗan manzon Allah? To wannan sai zama darasi a zukatan kowa, har aka samu wanda suka fito cewa za su ɗau fansa.
Shi su Muhtaru Sakafi wanda suka yi nuna matsayin na Amirul Mu'minina, shi ne yake shugabantar gwamnati, amma aka nuna masa zagon ƙasa a cikin mutanen nasa ma ana yi ana zagon ƙasa, ana rusa abin da yake yi ta ƙarƙashin ƙasa. Kenan lallai kafa gwamnati ba shi ne nasara ba. Isar da saƙon ta wata hanya ga al'umma ya fi a zo a kafa. Tunda an kawo mutane jabun koyarwa tarin jayi ingantacciyar koyarwa ta addini. An ce ga yadda annabi ya alura, ga yadda annabi yake sallah, an zo an nuna maka ba haka abin yake ba, an zo maka da wani tsari daban. Sai ka ga ɗora mutum a cikin garari. Idan ka je lahira inda Allah yake cewa da manzon Allah wajina bika ala haula'i shahida, aka tattara sallolinmu aka kawo aka ce Rasulullah haka ka koya musu sallah, yace ba haka ka koya musu ba. Ya za a yi? Kaga mun kama hayakin taba, ko akwai mai iya kama hayakin taba ya tashi? Saba da yadda annabi ya addini, to ka shiga uku, ka shiga uku. In ban da albarkar yaɗuwar jinin manzon Allah a cikin al'umma da aka samu salihan bayi suka dinga koya mutane salati ga manzon Allah iya waita, to wallahi da al'ummar musulmi kashi 90 cikin 100 wuta za su shiga. To albarkar wannan salatin da ake yi ne muke fatan Allah ya dubi wanda suke riko da ba koyarwar gidan annabta ba wajen yin addininsu, azumi, zakka, hajji, aure, sallah kanta. Ka dai duba mas'alar shan azumin nan, ka duba mas'alar azumi yadda aka ƙarfafe ta wurin a 15 rana ta wata an sa ka ci abinci, kuma ka ce da manzon Allah ka yi azumi, in an kai azumin ka ce bai san shi ba, ka ce a haka ka ce an ci abinci a ne sai rana ta faɗi, kai kuma rana ba ta faɗi ba ka sha. Ko shari'a ba da kai ka ba da sharaɗi a kawo min shinkafa da nama na kaji, sai aka kama shinkafa da naman rago, sai ka ce ba shi na nema ba, ɗauke kayanka. To mun gode wa Allah, ina ganin ba zan tsawaita da yaya yake, yaya Imamu Hussein yake tsarki, ya Imamu Hussein yake alola, ya Imamu Hussein yake sallah, ya Imamu Hussein yake azumi, ya Imamu Hussein yake hajji, ya yake yin zakka, ya yake mu'amala da mutane. Mu yi ƙoƙarin binciko koyarwar da iyaƙi saboda ta tabbata don mu ɗabbaƙa ta. Shi ne mun biya shi, mun amsa kiransa da yake cewa wane ne zai taimake mu? To kar ya zama labbaikan da baki kawai za mu faɗe ta, a ma'ayyuka aikace. Lalle wajibi ne akan kowa da yake wajen nan ya yi ƙoƙari ya dage, ga malamai nan ko ina, ya san yadda Imam Hussein yake bin Allah, shi ma ya yi ƙoƙari ya kwaikwaye shi. A je Iraki ko Iran ko sauran ƙasashe na Larabawa wanda suke da manyan marja'ai na mazhabin Ahlul Baiti, kaga dukiya a hannunsu biliyoyin daloli, amma ga yadda suke rayuwa sai kai mamaki. Amma ga al'ummar da suke tallafa wa rayuwar wannan al'ummar sai ka sha mamaki. Suna tsaye akan al'ummar manzon Allah mafiya Ahlul Baiti, lalle a tabbatar an inganta musu rayuwa. Duk kuɗaɗen da suke karɓa biliyoyin nan na humusi ana sarrafa shi kamar yadda ainihin sahibul asr zamani ya nuna musu a yi. To don haka mu ma da ba mu kai wannan matsayi ba, to me namu nauyin shine Ibada wanda yake da babban rabo. Dama can Imam Ali alayhi salam yana cewa ɗan zina baya ƙaunar mu, ɗan zina ba zai taɓa ƙaunar su ba. Ashe ka tsinci kanka cikin masoyansu, mabiyansu, sai ka gode wa Allah, ka san tsatsanka tun daga kanka har abin da ya sama babu mazinaci. ‘Ya'yan halal ne, kai ma ɗan halal ne. Amma kun kan kana ƙin wa'annan bayan Allah, to a tuhume ka, dan dama ba ka da rabo gurin Allah, shi yasa ba za ma ka zo nan ka samu shiga ba. Don haka ‘yan uwa, lallai a zage dantse kuma a sake ba da haɗin kai da ba da gudunmawa wajen tallafa wa ɗan uwanka wanda bai da shi. Kamar yanzu ga shi na ji ana ta shirantawa kan maganar ainihin mu'assasatu shuhada, wasu akan wannan tafiya da gwagwarmaya. Damta wa ma luwari suka ma akharta, dukiyarka abinda ka gabatar, ka yi sadaka, ka ba da kyauta, ka ba da taimako. Kamar kai ne yanzu ka tashi daga kasuwa, abinda kai ciniki ka je kai shi banki a sa ma account. Shi ne wannan sadaka, taimako, duk irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Abinda kake ƙoƙarin towa da shi gida, dama ai kashewa za ka yi. Wancan ku da kake ɓoyewar a banki, ƙarshe ka gama tara su a bankin, dare yayi kafin asuba a ce ka mutu, a kai ka kabari. Shi yasa aka ce idan mutum ya mutu, mala'iku suna cewa mutumin nan da ishigo nan me ya kawo kafin ya zo? Mu kuma nan muna cewa wane nawa ya bari? Kullum magana kenan. Su can lahira suna cewa me ya kawo, su kuma mu kuma nan duniya muna cewa nawa ya bari. Wane ne ai ji ya ban miliyan kaza, kai lalle ya bar kuɗi da yawa. Ka ji shi ake ya bari ma fa. Shi ya tafi wani ko bai je ya yi tari a can ba inda zai masa amfani. To irin waɗannan abubuwa da ake gani a dinga ƙoƙari.
Hagu da dama, sama da ƙasa, yake cewa hal min nasirun yansuruna ya Hussein, labbaika ya Hussein, hayhata min zilla. To wannan bai'a mu sani fa lalle za a tambaye mu ita, kuma ba za mu kasance mabiya wanda za mu taimaka Imam Hussein alaihi salam ba sai mun siffantu da abin da shi wannan jagora namu yake nuna mana. Idan ya zama na cewa aikinmu ya saba wa wato maganganunmu, to lalle ba mu amsa wannan bai'a ba. Wannan bai'a da muka yi ba da gaske muke ba. Kar ta zama bai'a irin na mutanen Kufa, waɗanda suka ce sun ji sun gani za su yaƙi, za su tsaya tsayin daka, yaƙi maƙiya Imam Hussein, ba za su juya baya ba har sai an kashe su sannan a kai ga Imam Hussein alaihi salam. Amma kafin zuwan Imam Hussein alaihi salam, duk wannan bai'a da suka yi, mutum 18,000 da suka yi bai'a, dukkaninsu suka warware ta. Saboda me? Saboda hubbun duniya wa hubbun riyasa. Wasu suna so a shugabantar da su, wasu na son kuɗi, wasu kuma an tsoratar da su, an firgita su, an razana su. To lalle mabiya Imam Hussein alaihi salam akwai buƙata su tsaya kyan, su tsaya wato tsayin daka irin yadda su Urwa bana hali suka yi, su Musulmi bana Aqilu da suka yi wajen tsayawa wajen wato cika ma Allah ta'ala alƙawarinsa. Waɗannan zukata irin na mutanen Kufa zukata ne waɗanda kusan yanzu za ka kalli mutanen Najeriya, in banda wanda Allah ta'ala ya yi wa tagomashi da miƙa bai'a, da kuma bayan miƙa bai'a ya yi wilaya, ya yi bara'a, to za ka ga mutanen Najeriya kusan sun sumfaci da irin waɗannan zukatan na mutanen Kufa. Nawa suka warware bai'a? Sun warware bai'a, kuma bayan warware bai'a ma suka bi shi da cutarwa kamar yadda aka cutar da Musulmi na Aqilu. Duk abin da ya same mu yanzu, mutane muna tafiya hanya, an mun tashi muna tafiya hanya, wa muka tarewa hanya? Wa muka ce kai ya fice? Ba mu zagi kowa ba, ba mu doki kowa ba. A tsarin ƙasar nan kuma yan bal ma suna tara hanya, masu hawa dokin kara suna tara hanya, masu hawa dokin gaske suna tara hanya, yan siyasa suna tara hanya, yan ɗariƙa suna tara hanya, yan izala suna tara hanya, kowa yana tara hanya. Amma mu ne Hajiya ya muna sarakan bakin jini. Jiya nan mun bi wasu daren hanyar Kurna, wani ce yake Allah ya isa ban yafe ba, Allah ya isa ban yafe ba. Zaki iri iri. Nan kuma hanyar da ake bi Sabon Titi, su ma suna fuskantar barazana iri daban-daban. To me wa muka yi wa wani abu? Ko saboda an kawai mu shikenan za a taba mu, a dake mu, a kashe mu, ba za mu rama ba. Shikenan kowane kare ya zo ki sai ya zo ya zage mu, ya dake mu, ya kashe mu, ya tafiyarsa. To lalle wannan haihata min nan zillan da muke faɗa fa, haihata min nan zilla. Ba za mu ɗau ƙasƙanci ba, ba za mu ɗau wulaƙanci ba, ba za mu ɗau rashin mutunci ba. Saboda haka idan mutum ya mana kankara waɗanda zai hana a wannan addinin ba. Sannan ba wani ɗa ko Iblis ne shi ubansa ko yana tafiya da bayan tsirara da zai hana wannan harkar ta kai gaci. Saboda haka wannan harkar da Malam Zakzaky yake ma jagoranci, insha Allah ta'ala sai ta kai gaci. Fatan mu Allah ta'ala ya sa a yi da mu. Allah ta'ala ya ƙara Malam Zakzaky karama, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya riskar da shi zuwa ga ma'abocin wannan lokacin. Allah ta'ala ya amfani da mu wajen taimaka masa. Amma don Allah ya yi an a yi haƙuri, in an tafi kada a ce na ce a yi wani abu, ban ce a yi wani abu ba, a yi haƙuri, a ɗan haƙuri, wani lokaci ba za a yi ba. Allah ta mu dace. Wa salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.